Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya yi rabon kujerun aikin hajji ga zakarun da suka sami damar zuwa na farko a mataki mabambanta a gasar karatun Alkur'ani mai tsarki a matakin jiha da ya gudana a jihar Kaduna. Ƙananan hukumomi guda 22 ne cikin 23 na jihar suka shiga damar fafatawar a bana na masabakar karatun da aka saba gudanarwa. A lokacin da yake jawabi yayin bikin rufewar ta bana, Gwamna Uba Sani ya bayyana Alkur'ani mai tsarki a matsayin babban hanyar kusantar Ubangiji da samun biyan buƙata. Gwamna Uba Sani ya yi rabon maƙudan kuɗaɗe a aljihunsa ga ɗaliban da suka fi nuna ƙwazo tare da kujerun zuwa aikin hajjin da ke tafe.
Duk abin da ake na zaman lafiya a wannan ƙasa, in dai muna neman zaman lafiya, to mu riƙe Alkur'ani, shine kawai zaman lafiyar mu. Kuma kamar da ya bayani, ba sai mun shiga matsala ba ko mun shiga wani rudani kafin mu koma ga Alkur'ani. Wanda ya zama gwarzo da gwarziya a wannan karatu da aka yi, in Allah yadda za su shiga cikin ofishi, za su je aikin hajji a wannan.
Jagororin shirya gasar musabakar sun yaba wa gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da cewar bai taɓa fashi ba na zuwa bikin kammala gasar da aka saba gudanarwa. Sun bayyana shi a matsayin jagora mai kishi da riko da addini. Gwamna Uba Sani ya nuna rashin jin daɗin shi kan yadda aka tsara aikin hajjin shekarar da ta gabata. Ya ce amma bana ba zai lamunci kuntatawa alhazai ba.
A ƙarshe, mun kafa kwamiti a jihar Kaduna wanda in Allah ya yarda za mu tabbatar da cewa aikin hajji da za a yi wannan mai zuwan nan ba za a samu matsala ba da yardan Allah. Kuma wancan aikin hajji da na je, tsakani da Allah hankali na tashi, raina ya ɓaci, domin alhazanmu sun ci wahala matuƙa.
A lokacin bikin kammala gasar akwai malamai da ɗalibai da suka halarci bikin, ciki har da babban shehin malami, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa da ƙasa, Sheikh Balalau da sauransu. Daga jihar Kaduna, Shabu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.
Babu abin da za ku yi wa Allah ku koma lafiya lau ya girmama ku, ya ce ka karanta Qur'ani har ainin kiyama, tiryan tiryan har zuwa gidan aljanna. Ayi wa iyayenka ado.